من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi waɗanda muka taru a wannan masallaci na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu a nan babban birnin Shehu a yau daren Alhamis 10 kenan ga watan Zulƙa'ida, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Kalandar musulunci kuma ita ce shekara 1446, wanda ya dace da daren 8 ga watan Mayu na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam in ta inganta. Ina muku gaisuwar musulunci gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru a wannan masallaci a wannan dare mai haske mai albarka tare da jagoranmu mai girma sarkin malaman Sokoto, Sheikh Malam Yahya na Sheikh Malam Oyi, da manya-manyan limamai na gansu daban-daban, Dr. Sani Abdullahi Sokoto, Sheikh Idris Garba Bypass, Sheikh Ismaila Lawal masallacin Sultan Sa'ad, Sheikh Hassan Mu'azu shi ma masallacin Sultan Sa'ad, shi masallacin Sultan da Soki, wannan kuma masallacin Sultan Sa'ad ko ga Sheikh Hassan Hausare limamin masallacin Mu'az bin Jabal wa Anas bin Malik. Anas bin Malik ba masallaci guda gare shi garin nan. Yawwa, ga limamai, ga shugaban lajnatu da'wa, ga liman Abu Huraira limamin babban masallacin Juma'a na Sayyidina Abubakar Siddiq da ke Bado, ga limamai da du'at daban-daban da nake gani. Dukkan mun taru a nan a yau saboda mu tarbi baƙonmu mai albarka wanda ya ziyarce mu a yau daga ƙasar Amurka, Sheikh Muhammad Awwal Lawan, wanda sananne ne ga dukkan wanda yake bibiyar kafaifai na zamani. Fitaccen mai da'awa ne na duniyar yau, ɗan asalin Najeriya, haifaffen Bauchi, kuma gidan makaman Bauchi. Ya tashi a ƙasar Ghana, mahaifinsa ya dawo da shi Najeriya, ya yi karatun Alƙur'ani da addini, karatun zaure a Kano, ya yi karatun boko a Zaria, da ya zauna Haɗeja. Daga baya Allah ta'ala ya mai da shi ƙasar Amurka, inda Allah ya buɗe mashi wani fage na da'awa mai faɗi, kuma ya ɗibi gona mai yawa yana ta nomawa. Allah kaɗai ya san iyakar adadin mutanen da suka musulunta a dalilin da'awarsa a duniya. Ya kai ma manya-manyan fada-fada na Kiristoci tsoron aron gama da shi suke. Allah ya sanya ma kiransa albarka. Yana da base, yana da makaranta sunanta Zaitun.
Islamic Dawa Institute tana da reshe, ko in ce tana da headquarter a New York ko Washington DC, akwai ta a Trinidad, akwai ta a Tobago, akwai ta a wurare daban, akwai ta a ƙasar Ghana. Su Afirka wurin zuwan sa ne. Ya taɓa shigowa Sokoto shekaru da dama, sama da shekara 13 ko 12 da suka wuce, amma da yawan mu kila sun mamanta da wannan zuwan da yi. To yau Allah ya kawo mana shi kwatsam, zai kuma gabatar mana da darasi wanda muna fatar Sheikh a cikin darasin nan mu ɗan su labarai game da duniyar yau, da musamman ita ƙasar da Allah ya buɗe maka, ya maka fatahi, kana da awa cikinta, ita ce Amurka. Ya addinin musulunci ke Amurka? Ya musulmi suke Amurka? Kallon da muke ma Amurka daga nesa shine na ƙasar da take son sai ta mamaye ko ina a duniya, ko ina ita ke faɗa a ji. To amma musulmin da ke cikin Amurka suna cikin walwala ko suna cikin wani hali? Sannan ya karɓar musulunci yake a wannan ƙasa? Saboda bisharorin da muke samu su ne kullum addinin musulunci ƙara yaɗuwa yake da faɗaɗa a wayannan ƙasashen. Amurka tana ciki? Ya musulmi, ya yancin musulmi, ya musulmi ke samun yanci na ibada da bayyana addininsu? Akwai ta tsangwama tattare da su? Su wane ne ma musulmi yanzu a Amurka? Baƙaƙen fata ne zalla ko akwai farare? Ko dai waɗanda suka fita ne irin kudu, suka fitar ƙasashen musulunci kamar Najeriya, kamar Pakistan, kamar ƙasashen Larabawa? Ya lamarin yake? Sannan waɗanne fagaigai ke akwai waɗanda mu al'umma musulmi na duniya za mu amfana da su daga Amurka? Ta ina kake ganin mu ma a nan za mu iya taimaka muku wannan harka ta da'awa da kuke yi? Idan Allah ya sa kana da fage bayan haka, za mu so mu ji ila wasu shawarwari da za ka ba mu dangane da rayuwar al'ummar musulmi a Afirka, domin kai ba malami ne na Najeriya kaɗai ba. Yanzu haka wannan wayoyi da kuka an kakkafa wasu ana nan ana kallon su ko ina a duniya, har shi kansa shafin sa gashi nan ana gwada shi. Haka Amurka ma yanzu haka ana kallon mu. Saboda haka muna so mu ji shawarar da zaka ba mu mu du'ati na Afirka da al'ummar musulmi Afirka da halin da muke ciki, wanda ba sai na bayyana maka ba, bisa ga experience da kake da shi na da'awa ta tsawon lokaci. Ina roƙon Allah ɗauke sarki maka muwafaqa ga abin da zaka faɗa. Allah ya daidaita harshen ka ga abin da a daidai. Allah ya sa wannan karatu naka ya zama mai amfani a gare mu. Karamakallah, bismillah. Eh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Zan kokarta na yi Hausa sai na surka da Turanci. Shinkafa da wake za a yi, za a ɗan haɗawa. Insha Allah, the topic that I'm going to be dealing with right now is Islam in America. And why is it that the West is accepting Islam? What causes the influx of Americans accepting Islam? First of all, when I went to the United States in 1984, we have 61 masjid in the whole New York State, the whole state. But today, right now, as I'm speaking, we have over 3,000 masjid in New York City alone. And that is to tell you something. Wannan haka ne. Wallahi, ina shiga America 1984. Masallatai ba su fi 65 ba. Amma yanzu ɗin nan da muke zance sama da 3,000, kuma wannan wato New York City ba the whole state ɗin ba. Atlanta, the largest Islamic influx. Pennsylvania, mafi yawancin abin da musulmai na America suna Pennsylvania.
Wato Pennsylvania sai ka ɗauka garin musulmai ne kurun. Sa'annan ga Michigan, da zarar an rufe maka ido aka sauke ka a Michigan, sai ka ɗauka kana Saudiya ne ko wani kasan ko abin nan ko Syria ko Lebanon, saboda komai rubutu ɗin cikin Larabci ne. Wannan yana tabbatar da gaskiyar manzanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda muke da'awa a nan Afirka, Togo, Niger, Najeriya da shauransu, irin da'awan da muke yi wallahi ba irinsu muke yi a United States ba. Saboda shi bature sam ba zai taɓa yadda ba wai ka ce mala'ika isauko a cikin ƙogo ya kawo masa abin nan saƙo. Ai da zarar ka irin wannan zance sai ɗauka wani igiya ya kwance ne a hankalinka, kila akwai wani bolt da ya ɗan kwance haka. Ta yaya wai? Sai ya ma tambaya, "Mr. Muhammad, do you actually believe that an angel came down physically to Muhammad? How?" Shi fa wai kurun how? How? Ba zai ba abun da ke zai yadda ba ne. You mean he came with the Quran physically and gave it to him? Man, I don't believe that. Bai yadda ba. Shi fa abin da ke buƙata ya riƙe, ya taɓa, ya gani da ido, ya kai ƙarƙashin kwamfuta, ya yi bincike hatta ya tabayyana lahum annahu haq. Shi fa abin da ya gaji kenan bature. Taka irin salon da'awa da muke yi nan mafi yawanci ba haka muke yi can ba. Na taɓa samun wata mata baturiya kyakkyawa. Kada ka tambaye ni ya na san tana da kyau. Ai ina da ido, ko ba haka ba? To abin da ke faruwa, akwai wani anguwa cikin New York City, Times Square. Wannan Times Square ɗin nan, irin ababen da ke faruwa gurin a faɗansu fa, wai da aka ce wa shedan, Allah ko mun dan je Times Square ne kaga abin da ke faruwa. Ce a ƙwarai kuwa mu tafi. Ana kaiwa gurin sai ɗaya ce, kai ina, ai ba zan shiga ba, ai ɓaci zan yi, su gurɓata min tarbiyya, ba zan shiga wurin ba. Shedan fa kenan iya gudun shiga Times Square saboda ababen da ke faruwa wurin. So Amurkawa suka ce, "What happened in Times Square stays in Times Square." Shh. Saboda ababen da ke faruwa sai ka ɗauka za a tashin kiyoma ne yanzu nan kan idonka. To ina cikin tafiya, na fito wani embassy ne, wani abin nan Netherlands embassy, na shiga na je na wani abin nan. To ina fitowa sai na biyo ta Times Square, na hau jirgin ƙasa. Ina sauka sai ga wata yariya yar shekara ina jin ko 21, 22 haka, ta sa hijabi, ta sa hijabi mai kyau. To ganinta sai na ji daɗi a zuciyata, sai na kutsa, na kutsa, na kutsa, na kai kaina inda take. Na ce, "Salamu alaikum, sister." Ta kalle ni wai, "I'm not a Muslim." Na ce, "What?" Na ce, "I mean, salam alaikum, salam alaikum." "Well, no, man, I'm not a Muslim." "You're not a Muslim?" Well, yeah. Ce, "Well, what you put on the hijab for?" Well, you know what? Anytime I put on the hijab, when I enter the bus, people give me seat to sit. If I go to shopping mall, they open doors for me. And they see me, they give me way. They respect me. So I realized, okay, I'm going to start putting on the hijab. That's what I put the hijab. To sai na ce da ita, to yanzu yadda za a yi, bara mu hau abin nan mataki na biyu. Mataki na biyu na faɗa mata shine abin da nake buƙata, abin nan buƙata a gurinki, ki karɓi shahada. Wai meye wannan? Nace testimony. You look like a Muslim. Wai, "No man, I'm not worthy." Ita bai dace ba kurun ta zama musulma. Nace, "Why?" Well, because I smoke a lot of weed, man. Tana yawan shan wiwi. Taka, I don't think she's, nace, and every weekend I kind of drink a little bit, you know what I'm saying? So I drink and I can't be no Muslim. Nace, "You know what? You want to smoke weed? You want to drink your whatever that is? Take shahada and go on smoke your reefer, man." Wait, really? Nace, "Yeah. You want to smoke? Take shahada and smoke your reefer." Ta ce, "What kind of Muslim cleric is this? You sure?" Na ce, well, to ni abin da ke zuciyata. Inna salata tanha anil fakhsha'i wal munkar. Nan na kala mata ta karɓi shahada a nan take. To wallahi wallahi muna cikin masallaci ba kwa bi na bashi rantsuwa. Yanzu ɗin nan da nake magana niqabi take sanyawa. Kuma da ce na sama mata bawan Allah musulmi wanda zai aure ta. Ni ma ina buƙatar ƙara aure. Kada ka kuskura ka tambaye ni da baka wayanta. Ina. To kaga wannan shine abin da ke faruwa kasan America ɗin nan. Bature shi Mindset ɗinsa daban yake. Kuma Allah na faɗa mana cikin Kur'ani, shi malam na yawan maimaita wani Allah wai da zarar sun muku tambaya, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sai ya ce maka kaza, ce to shikenan kawo hujjanka. To shi wai na kawo hujja da ke nuna cewa ai Qur'ani daga Allah yake kafin ya yadda. Ta ya za a yi a ce wai wannan zantuttuka cikin Qur'ani a cikin Sahara kurin shi kenan kwatsam a ce ga addini ya zo? Shi fa hujja yake buƙata. To kwanan nan bai jima ba, ina jin bai kai shekaru 10 ba, wani bawan Allah ana kiransa Joseph McClure, scientist ne irin masu ilimin kimiyya da fasaha. To shi ya zo da wani abin nan bincike. To bincikensa iya nuna cewa ƙarƙashin fatan wannan ƙarƙashin fata ɗin nan akwai wani farin fata, za ka ganta fari da zarar ka ji ciwo jini na fita ka ganta fari. To ƙarƙashinta akwai abin wani sinadari da ake kiransa receptor. Receptor ɗin nan shi ke sanya mutum ya ji zafi in kana jin zafi. Alal misali ka ƙone a wuta, receptor ɗin nan shi ke sanya kake jin zafi. In kuma ana sanyi, kai sanyin nan ƙarƙashin receptor ne. Ina da ɗaci, ina da zaƙi, yana da kauri, yana da bauri, kaza, duk abin da kake feeling a harshen ka receptor ɗin ke nunawa. Saboda ƙarƙashin harshe akwai wasu sinadarai, shine taste bud. Wannan ke sa kake jin canjin yanayi in ka ci abinci da zaƙi da yami da kaza da kaza. Wannan to wannan da aka tsamo shi bai kai shekaru 25 ba, abin nan biyar ba. Dr. McClure abin da ya faɗa mana kenan, wai duk wani mahaluki mutum duka iya da 4 million receptors ƙarƙashin fatan jikinsa gabaki ɗaya. Saboda suna dissecting dabbobi, suna dissecting. To a ciki ne bincike ya nuna cewa zafin da muke yi da canjin yanayi a jikinmu iya fitowa ƙarƙashin wannan receptor ɗin nan ne. To kaga wannan sabon abin nan discovery kenan. To sai muka buɗe Qur'ani, ga abin da Qur'ani ya faɗa musu. Wannan na ba da wannan lecture Berkeley State University, saboda mafi yawanci su mutane masu ilimin kimiyya da fasaha ne. Sai da shi to kun ga wannan ilimin kimiyya ne na farko na kuma zamani bai kai shekaru 30 ba. To ga wannan aya ga kuma ma'anansa, kai ka bincika ka gani inda Allah ke faɗa mana. Innal ladzina kaffaru bi ayatina sawfa nusilihim nara kullama nalijat juluduhum, sai ce me, baddalnahum juludan gairaha. Me yasa? Liyazuqul azaba inna Allaha kana azizan hakima. Kenan wannan aya iya nuna mana cewa da zara gangan jikinsu ɗan wuta ya ƙone, ji Allah wasai na sanya musu wani sabon fata su daɗa jin zafi. In ya ƙone a sanya wani sabon fata, ma'ana akwai wani abu ƙarƙashin wannan fata ɗin nan da ke sanya mutum yake jin zafi. Shi ne Allah ke faɗa mana kullama narja juluduhum, da zarar ya abin nan sai a sa sabo. Kuma shi wannan bawan Allah Professor McClure abin da ya faɗa mana, wai receptor iya ƙarƙashin fatan jiki shi ke sa mutum ke jin zafi, canjin yanayi. Abin tambaya nan shine, shin wa ya gaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahara, a cikin desert, ba kwamfuta ba komai, har ya iya ya gano don kansa da kansa kan cewa ƙarƙashin fata akwai sinadarin da ke sa mutum ke wani abubuwa ke faruwa? To haka irin wannan bature da zara ya gani sai ya tambaya, who told Muhammad? How did he know? I don't know, man. You tell me who told him. Ka gaya mana ta ya za a yi wannan littafi shekaru 1400 da yan kai ya iya yi mana wannan zantuttuka da kai ɗin nan ka shiga cikin laboratory shekara da shekaru kana auna aune har ka gano cewa wannan ita ce abin da ke faruwa. Taka irin zantuttuka haka gaskiya yana sanya suna karɓan addinin musulunci. Suna karɓan addinin musulunci. Matata da na aura baturiya mai jan kunne ce. To abin yadda aka yi muka aure labari ne mai ban sha'awa. Ina aiki wani asibiti, amma sati Asabar da Lahadi kurun nake aiki. Sauran lokutan ina zuwa da'awa, prisoner prison ɗin nan muna shiga muna kai saƙon abin nan Kur'ani. To an ɗauke ta aiki ranar Laraba, ni ba na aiki, sai aka bar min notes da weekend. Ina zuwa kan teburi sai na ga cewa an ɗauki sabuwar ma'aikaciya. Ina cikin kallo ina duban file ɗin sai ta shigo. Mr. Muhammad, wai ita ce? Na ce, ah, ke ce sabuwar abin da? Ta ce eh. To shikenan, bara in gwada miki abin da zaki yau. To muna cikin zance kawai sai na ga lokacin sallah yayi. Ce to ke ki hau bisa ki je ki aiki, ni kuma ina office. Sai na sa sajada ina cikin sallah. Sai ta shigo kuma ta mun tambaya dangane da aikin da na sa ta.
Iske ni ina haka, ina haka, ina haka, ina haka. Ta tsaya jikin bango, sai ta haka, ta mamaki. Sai ta kallo, sai na ga cewa tana kallo, ta yi kallo, ina assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ta shigo, sai, "Mr. Muhammad." Na ce, "Yeah." "Are you a Muslim?" Na ce, "Yes." Well, oh my, Jesus love you. Jesus Christ died for you. You pray to Muhammad? I said, "No, man, I don't pray to no Muhammad. I'm a Muslim." "Well, please, let me help you. I want to save your life." I said, "Okay, how?" Wai kan na tafi ta sheka a guje, ta je cikin drawer ɗinta, ta ɗauko min irin ƙananan New Testament ɗin nan, ta kawo, ta ce don Allah na karanta saboda wannan zai taimaka min. Na ce ba matsala, na karɓa. Ban faɗa mata ko ni waye. Na ce ke inda kin san ko da wa kike magana, da wannan da baki yi shi ba. Muka yi dariya ya wuce. Sati mai zuwa wallahi ta ce Mr. Muhammad za ta taimaka min na dindindin. Na ce wani irin taimako kenan? Wai dan Allah mu tafi da ita coci. Ta ce ni in shiga coci? Wai please. Ta ce to shi kenan, na yadda za mu tafi. Sai ta ce yawwa, dama Holy Ghost ya faɗa mata cewa da zarar ta faɗa min zan yadda. Ce to shi kenan mu je ɗin. Na sa suit ɗina do duk inda nake United States, kowace kayan sa in ba wannan hula ba, ƙananan hula tabbas, saboda in nuna cewa ni musulmi ne. Ina jin daɗin haka. Na je na sa suit ɗina, na sa taya, na sa hula, sai na ɗauko Bible ɗina da ke gida. Na ce kai, bara na aje Bible ɗin. Na ajiye, na je na same ta, faki motar ɗinta, ta hautawa motar, muka tafi coci. Muna zuwa sai ta faɗa musu, kakkan na zo sun bani irin front row ɗin nan. Ta ce kai, na kama wani babban kamu, babban kamu, musulmi ne sosai. Taka da'awanku ya canza, kada ku abin nan ɗinsa, kaza da kaza suka faɗa mar. Na zo ina zanne kawai. To pastor da zarar ya karanta littafin, kafin ya karanta ni na tun san inda zai nufa. Da ya ɗauko verse ɗin kafin ya sauka na sani. Na ce kai, muka ƙare dai awa 1 da rabi. Suka yi hugging ɗina, wannan aka yi layi ana gashe ni, ana min batun Jesus kaza da kaza, sun gode da zuwa meye meye. Suka kawo 200, $200 suka bani wai na sha mai. Kuma ka sani ne wannan lokacin yadda ka san kwandala baya a jihuna. $200 na karɓi kayata, na shiga na je na shopping, na tafi gida. Hanya zan je na sauke ta, sai na ce to ke yanzu inda za a yi, ni na je coci ai, to ke kuma ranar Juma'a mai zuwa mu tafi masallaci. Ta ce no, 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 no. Na ce ah, me yasa? Ai ban zama Kirista ba ko? Na je na ga abin da ke faruwa. Wai no, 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 wai ya za a haɗa Allah da kuma bautan wani abin nan gumaka? Ta ce me na Allah na gumakan? Wanne ne gumaka namu kaza? Ki je kawai ki je ki kalla abin da ake yi. Kin taɓa zuwa masallaci? A'a. Shikenan muka je, akwai wata yarinya abin nan na kiranta musulma ce, to kin ga wannan ba musulma ba ce, ku kai ta sama ku sa mata mayafi, akwai inda ma suke zama, ta zanna ta ga abin da ke faruwa. To Allah kuma mai iko ne da gaske. Yadda Allah ke bullo wa al'amari ni da kai ba za mu iya ganewa ba. Masallacinmu wallahi ma abin nan masu ba da sallah uku ne, biyu ni ne na uku, na uku ɗin na sai in ya zama tilas dole ba kowa sai in shiga. To wannan lokacin ba ni ke ba da sallah ba, wani bawan Allah ne ke ba da sallah. Na zo tana abin nan sama wurin mata, akwai abin nan babban talbijin suna kallon abin da ke faruwa ƙasa. Can sai aka ce to ai limamin da zai ba da sallah ba zai samu ya shigo ba, saboda an samu wani matsala akan abin nan highway, su polisai da abin nan sun zo, sai ya kira ce ina ai ba zai samu ba, da Allah duk wanda ke nan available a bari ya ba da sallah. Sai suka zo, Musa Muhammad kaza, ce ah kai ni ai sai sati 2 mai zuwa ni kaza, ce ah to ai ga matsalar da aka samu, to shikenan ku bani biro. Aka bani biro da takarda fari haka, sai na zana kai Islam and Christianity a comparative analysis. Na ɗauki wannan kuma saboda ita ne haka, kai lalle Allah mai iko ne. Na shiga kawai sai ta gani kai, ah to ni ba takarda ba komai ba Bible, na yi quoting sai na yi bayani, na kawo ayan Kur'ani na dangana, na yi quoting sai na kawo ayan Kur'ani, na kawo misali. Muka ta zuwa dai muka ƙara sallah, tana Allah Allah ƙara sallah ta tambayan. Ina fitowa, "Mr. Muhammad, were you a pastor or a reverend?" Na ce no. Na ce no, I was not a pastor. "Really? But how do you know this? How, I mean, look, who are you?" I say, I'm just a human being. I'm just a Muslim. You know, I do my research.
Shikenan ta je masallaci, sai ta faɗa ma 'yan coci, ai wannan bawan Allah da na taho da shi wancan sati ɗin nan, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne, kaza da kaza da kaza. Duk wani tambayin da ne masa a cikin Bible ɗin mu sai ba ni ansa. Wasu tambayan ma ni ban san su ba, wasu Bible ɗin ma kotun ban san su ba, amma wannan bawan ka so kace ke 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 ki daina zuwa gurin sa, ai Jesus Christ ya faɗa mana cewa in duniya ya kai ƙarshe za a samu bad spirit za su gurɓatar da imaninku kaza da kaza. Ta ce ina wannan ba wannan zancen bad spirit, ga mutum na ba da hujja a cikin littafi na kuma ka ce min bad spirit, kuma abin da ke faɗa hankali na ɗauka. Ta ce ina ba wani bad spirit. Sati mai zuwa muka zo gurin aiki, ta kawo tambayoyi sama da 10 na ba da ansa, amma a cikin Bible, ban taɓa Kur'ani ba, a cikin Bible na ba ta ansa. Muna gamawa ta tafi gida. Can da yamma ina gida sai na ji kira, na daga, "Assalamu alaikum, Mr. Muhammad, it's me." I said, "Oh, okay, how you doing?" I said, "I'm all right." I said, "What's going on?" "Well, I want to be a Muslim." Na ce, "Why?" "Well, because it makes sense." Na ce, "What do you mean it makes sense?" "Well, it just make a lot of sense, man. Can I be a Muslim?" Na ce, "Of course you could." Wallahi ba san da hawa yake zuba mun ba. In gaskiya ya zo ƙarya faɗuwa yake. Qul ja'a al-haq wa zahaqa al-batil kana zahuqa. To ni irin wannan nake kalla. Shikenan na je na ɗauke ta, na sake kai ta masallaci, na faɗa da 'yan mata gashi nan ta musulunta, aka muka bata musulunci ta abin nan. Ta ce to, na ce to ke suna, wai ita tana son, tana buƙata ta canza sunanta ya zamo ya yi reflected ɗin musulunci. Na ce ok, to yanzu da za a yi, wai na ba ta sunayen abin nan musulunci na mata 20, kuma kowanne da ma'anarsa. Na rubuta na ba da ma'ana wannan, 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 sai na miƙa mata, ta kalla, ta kalla, sai ta ce, "I want to be called Salima." Na ce, "Why?" "Well, because I want to surrender my will entirely to Allah." Wallahi muka yi kuka, maluma suka ji daɗi aka abin nan. To muna gamawa bayan sati ni na tafi ƙauye in je in ba da da'awa. Ina dawowa ashe maluman masallaci sun yi shawara a kaina ban sani ba. Daga zuwa na sai aka abin nan, to Sheikh bismillah a shigo ɗaki ban muka shiga. "Sheikh, we just wanna, we was thinking, but you know, we just," na ce, "Ah, me ke faruwa ne? Kuna min lauje, kuna ta haka haka." Suka ce abin nan, sai wannan ce to faɗa mar, to ka gaya mana, ce me za ka gaya, me faru, an yi mutuwa ne? A ba wani abin nan, ai ita wato ma'ana kai ba ka zama kuma ba aure kuma kaza, da muna nufin ko da yake duk da cewa da dai aka take wayan sai da Allah ku fito ku faɗa min. Na ce da muna son to kai wannan yariya sai ka aure ta, ai ba laifi, ga ta nan sai ka aure ta, ka riƙe ta, ka riƙe ta Sheikh. Na kama abina na amure. Kaga na jefi tsuntsu da abin nan da dutse ɗaya, da dutse ɗaya ko na jefi. To har yanzu muna nan tare. Ita kuma tana e-da'awa, electronic da'awa. Sai ta karɓi address ɗin misali kamar a ce wani anguwa cikin Sokoto ko kuma gabaki ɗaya the state of Washington, akwai inda ake samun address ɗin kowa. In ta karɓa, in ta saya, sai ta zuba kan kwamfuta, sai ta yi abin nan da'awa, ta yi musu da'awa musulunci. To ita duk sati akalla mutum biyar, shida, bakwai, biyar, shida, bakwai, ta fi ni ma musulunci da mutane. Da abin ya shige ta, ya shige ta, ya shige ta, musulunci ya yi mata abin nan. Muka zo ta fara sha niqab, na ce ba matsala, imanin ki ne, yaddan ki ne, ya yi daidai. To amma matsala guda ne Sheikh, ƙarfe 9 na dare muna gida, ƙarfe 10, 11 ga niqab, ga babban riga. Na ce kai, hanya abin nan kuwa akwai mai bullewa ne kuwa? 11. Ce to ke ai ba haka ake yi ba, ki fidda wannan ki cire ki dan sha iska abin nan. Sai ta ce wai, well, Mr. Muhammad, because Abu Huraira in the Usunana, kaji ba idan kike zuwa karatu, wai Sunana Abu Dawud volume 5 verse 8 said da ni ce ke ni ne Imamu Buhari din. Kira la Imam Buhari da sunan Imam Buhari, ga Imam Buhari ya kitar warki abin da a sannu dai haka ne. To kaga imani kenan, ta ji daɗin wannan addinin. To wannan addinin musulunci suna karɓa, kuma duk Laraba za ka ga mutane an yi layi, mafi yawancin masallatai ana karɓan addinin musulunci. Yadda ka san in ba su karɓa ba za a yanka wuyansu. Kuma wallahi haka ne. Da zarar mun fito da awa, gani gwamnatin Amerika ta bani prisoner ɗaya ɗaya bakwai.
Ina shiga duk sati, akwai inda nake zuwa, muna kai sako, muna kai, saboda gwamnati ta yi ƙoƙari ta canza ra'ayin ko kuma irin marasa jin ɗin nan da suke prison. Sun yi ƙoƙari, sociology, scientist, humanistic, duk an yi abin da za a yi. Ina sai ya zama kamar revolving door, da sun aikata su koma su fita su shiga, revolving door. Sai suka zo wurin masu addini, Musulmi, Kirista, Yahudanci, Hindu, da waɗanda suka ce kwata-kwata ma ba Allah ɗin, suka ba mu mu rinka zuwa prison duk sati ko so 5 muna abin nan da su, kila sun canza. To Musulmai sai aka ba mu kwana 5 muna zuwa. To mu da zara mun tafi, kafin mu fara karatu, wallahi layin da ake yi ba ƙaramin magana ba fa. Wani lokaci kawai sai na ji ina hawaye, ce Allahu akbar. Ba mu buɗe baki ba mun ce uf. Layi suna karɓar musulunci. To Turawa masu aikin woda woda ɗin nan, kaga suna tsaye da bindiga nan da nan suna haka, sun yi fushi ana karɓar addinin musulunci. Su rasa yanzu za su yi da kanmu. Aka zo aka rage mana kwana 5, mu Musulmai aka rage ya zama kwana 3. Wallahi kwana 3, kowa kwana 5. Muka yi petition, me yasa ake mana haka? Wai ai da zarar kun shigo prison kuna cause confusion. Confusion ɗin nan shine ana musulunta. Ka ji fa wannan, wai ana. To wani bawan Allah bature nan ɗinsa, yadda ka san irin police, sai a bashi anini ɗaya ko anini biyu da shauransu. To shi su ɓangaren su gang abin nan ɗinsu, da zarar ka kashe mutum ɗaya sai a yi maka maki, a yanka ka, ka kashe mutum ɗaya kenan, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai a zo nan kuma. Wato the more you kill, the more it's like, funky. It's like, man, what's up, man? I kill a lot of people. Kowa ana glorifying ɗinsa. Wani abu ne na wani bajinta na wani abin nan. To kuma su rayuwarsu kenan. Wannan bawan Allah, sai wani bawan Allah ba Amurke baki ya yi masa ko abin nan, ya bashi Kur'ani ya karanta, sai ya zo ya anshi musulunci. Yana karɓa sai daga hannunsa. Ya ce, me ke faruwa? Wai shi ina da magana. Na ce to bismillah. Wai yana son akwai sunan da yake buƙata shi a samar. Ce to bismillah, faɗa mu ji. Wai I want to be called Abdul Jihad. Na ce kai, na ba zai yi ba. Abdulsalam, Abdul Mumin, Abdul kaza, amma dai Abdul Jihad, kada ka jawo mana magana cikin ƙasar nan. Ba wani zancen Abdul Jihad. Muka abin da dai muka lallaba shi, muka bashi Abdulsalam, ya karɓa, muka sa wannan suna Abdulsalam. Sai ya sake daga hannu, wai don ai ya kamata mu shiga gari mu rinka da'awa saboda mu ne, kaji fa, wai mu ne kan gaskiya da shauran. Ci a ba haka za a yi ba. Kasan garin nan akwai law, akwai law, komai is daki daki ne, ba za mu iya mu irin wannan ba, a hankula a hankula. To wannan ina ɗaya daga cikin mutane yadda suke karɓar addinin musulunci. Mike Tyson ɗin nan mai dambe ɗin nan, Indiana State Prison nan ya kai mu da'awa. Muna kaiwa gurin aka ce mana ai Mike Tyson iya cikin prison. Ce Mike Tyson na ke muka je muka a wannan, muka ce Mike, mun samu labarin ka musulunta, me ya an kai ne ka musulunta, me ke faruwa? Wallahi wani black American ya kawo min Qur'ani cikin Turanci ya karanta, ya ajiye kawai, sai ya manta da shi sati kaza. Amma daga baya da yake ba shi da komai sai lokaci, sai ya ɗauko ina karantawa karantawa, sai ya ga cewa kai, wannan maganganun nan, kai ina, sai ya je karɓi musulunci. Sunansa Abdul Malik. Sai ya ce mana abu ɗaya, wai shi bukatarsa baƙaƙen Amerika ɗin nan ba sa jin magana, shi ƙoƙari yake yi su je su yi wani laifi a gari a kama su a kawo su cikin prison, saboda a nan ne za su karɓi addinin musulunci. Kuma gaskiya ne, mafi yawancinsu suna karɓar Islama a cikin prison. Ai shi tashi abin da ya faɗa mana, ya ce, look, Mr. Muhammad, I got money, I got houses, I got buildings, I got women, I got fat bank account, I got everything. I don't need no Islam. But when I came to jail, I've got nothing but time. It took me a few weeks to read the Quran. And right now, I'm a Muslim. Allahu Akbar. To kaga irin wa'annan. So mafi yawanci baƙaƙen mutane sun fi karɓan addinin musulunci. Daga su sai wasu da ake kiransu Spanish. Spanish. America is the largest after, the largest abin nan banda Turanci su ne Spanish. Sa'annan Turawar da kansu. To yanzu yau ɗin nan in bature ya musulunta ya yi karatu a cikin America, in yana huɗu ba baka gan shi ba kana waje, wallahi sai ka ɗauka Saudi ya yi karatu. Ai America zancen cewa akwai kaza, a'a, in kana bukatan ka je ka yi shiririta, akwai hanyar shiririta. In karatu za ka yi, kai Saudiya ma sun buɗe abin nan university biyu a Virginia, Islamic University suka buɗe shi a Virginia. Suka ce maimakon kuna ta zuwa ɗin nan ku zo nan shiga America. Ana ta musulunta, kuma mata sun fi musulunta a America.
Saboda da zarar mata sun musulunta, mafi yawancinsu sai ga yara kuma na musulunta a hannunsu. Kenan musulunci sai ya rinka haɓaka. To wannan shi yasa shugaban ƙasar America, ni na manta da sunan shi ma, ka san sunan shi? Wannan maganan ka ne, ni ba san sunan shi ba, na manta. To shi wai farko the first 10 days ɗin nan da ya hau kujera, yana hawa ya sign special order, no more visa for the Muslims. Kwata-kwata a yi banning ɗin visa. Shi wannan da ya hau ɗin nan, banning Muslim countries, ya yi naming 15 Muslim countries, no visa. Daga baya aka ce masa, ranka dai, ai ba haka ake yi ba, akwai yadda ake yin abu, amma ka fito fili wannan ai kaza da kaza da ma ka ce shi ba zai janye ba, kaza da kaza. Ya ce to me yasa ba zan yi haka ba? Yau da ka juya kaga masallaci ɗan ƙarami, kana dawowa bayan sati 2 ya girma ya zama haka, da ka juya ga babba kuma a baya, kai ina ba zai yiwu ba. To ka gani ƙoƙari yake wai rufe addinin musulunci. Yuridina liyutfi'u nura Allahi bi afwahihim ko wallahu mutimma nurihi walau kal kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Kashi sai Allah ce wakafa billahi shahida. Ni ne shaida na ga cewa addinin nan ta hau doron dukkan wani addini a doron ƙasa. Kuma yanzu ɗin nan da muke zance, Islam is the fastest growing religion in America. Wannan hands down haka ne. Masallacinmu Hope Center, yanzu ɗin nan ka tafi Seattle, Washington, da ka ce Hope Center, masallacinmu kenan. Babban masallaci ne, amma coci ne. Coci ne babba sosai, ba abin da baya cikin wannan. To su masu coci ba a zuwa coci yanzu, ana yara saboda gadget zamani, social media, sun ga cewa wannan shiririta ne, ana daina abin nan zuwa coci. So ga cewa abin nan a sayar da cocin gaba ɗaya a huta mana, aka sa ta kasuwa. To sai masu kamfanya suka zo suna buƙata, masu disco disco ɗin nan suka zo suna buƙata, mu kuma muka je muna buƙata. A taƙaice dai a ƙarshe da bakinsu, Allahu akbar, suka ce wai da dai yan abin nan disco su saya, ko kuma yan wani kamfani su saya, ko ai kaza, gwara musulmai su saya, saboda Allah ɗin ɗaya ake bauta. Suka karya mana farashi, aka ba mu shi muka saya 3.5 million, amma aslan ya kamata a ce an sayar da wannan ginin nan 11 million. Muka saya, aka karya salib, aka gyaggyara, yanzu ya zama Hope Center. To akwai ire-iren wannan da yawa. Ba za ka taɓa samun wai ga masallaci an ainihin wato 'yan Kirista sun saya sun mai da shi kaza da kaza ba. Kuma mafi yawanci ba sa ma zuwa cocin, amma da an tambaya, "I'm a Christian," ba kuma san, ba su san ma addininsu ba. Taka irin wannan matsayi muke shiga da ɓangaren musulunci da Alkur'ani da hadisan manzon Allah da kuma science. Sun fi yadda da science, logic, public speaking da shauransu. To irin wannan gaskiya muna samun galibi sosai a ƙasar America. Abinda muke buƙata addu'a ake mana. Amma malam, ina da wani abin nan buƙata ɗaya da zan faɗa ma mutane shine, da Allah irin addu'an Allahumma dammir America ɗin nan, ina buƙata a ɗan riƙe shi a yi dai, amma kada dammar America. Ni fa za a dammara ni fa, ina can ƙasar America, ga yara na, ga masallatanmu, ga kaza ga kaza. To maƙiyan musulunci a dammar da su, amma America gabaki ɗaya, ai ku zo ku ji an ce Malam Muhammadu Awwal baya nan, an dammara shi. To malam, na ji kun tsaya nan, masha Allah, masha Allah. Haza billahi tawfiq. Na'am, wassalamu alaikum.
Wasu shawarwari da kake so mu as Africans ka ba mu a yanzu a new context da muke ciki na rayuwa.
Na'am. Okay, alhamdulillah rabbil alamin. Ni abu ɗaya na abin nan mahanga ɗaya nake kallo a ta inda mafi yawancin Afirka akwai matsala, kuma matsalar mu iri ɗaya ne. Na tafi Salon da sayan matsala, a wannan Ghana da sayan matsala, Liberia, Nigeria haka. Nigeria is kamar tumbigiwa take. Su Turawa suna mamaki, suna faɗa min, to kai ya an kai ne garin kuɗin nan kuna da kaza da kaza da kaza, mu ba mu da kaza da kaza da kaza, amma a ce har yanzu kuna cikin irin wannan kunci. To leadership is one of the most important, pivotal da za a yi. Allah dai muna roƙo ya ba mu shugabanni waɗanda za su tsaya tsayin daka su taimaka da garin nan. Kuma yara matasa, abu ɗaya saura, a tashi a yi karatu. Wallahi karatu shine zai jawo mana wato ci gaba a nan gaba. Rashin karatu gaskiya ana yi, kuma alhamdulillah na tafi BUK, na ga the amount of, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. A rinka courses kamar irin su AI, technical courses, computerized courses da irin shawarar da wa'annan su za su abin nan Za su kasance a zanne har zuwa wani lokaci. You need technical courses, you need a lot of education, education that deals with AI, ChatGPT, information technology. Wa'annan abubuwa su ne kan gaba yanzu, saboda Mark Zuckerberg na Facebook abin da ya faɗa mana kenan. Well, very soon we will deal away with our smartphone, our telephone, our ChatGPT. What is here today is AI, artificial intelligence. To wannan abu ne wanda yake ya kamata a tsaya a riƙe shi sosai, kuma makaranta dai kada a yi wasa da shi. Eh, na a taƙaice dai wannan ɗan ƙaramin nisa, barakallahu fi.
Alhamdulillah. Ni dai na ji kamar kada malam ya tsaya, ban sani ba ko ya kuke ji. Eh? Kuma kun ga ai ni ban tsaye da shi ba ko? A ci gaba sai safe. Eh? Irin matasan nan da kaji suna sai safe ba su da iyali. Ta yan uwa, alhamdulillah, daman dai abin da ke tsammani mu dan samu labari na cikin gida game da ita ƙasar Amurka tun daga ɗan uwanmu da yana can, kun ji fiye da shekara 40, kuma a tsawon zamansa can da'awa ta kai shi, da'awa yake yi, kuma har yanzu alhamdulillah yana a kanta. Wani lokaci ya faɗa a prisons, tashoshin mota, bakin hanya, kai duk wata hanyar da ake bi a yi da'awa, jami'o'i, polytechnics, colleges, na maza da na mata, ba inda ba sa yi. Kuma alhamdulillah suna samun nasara, kuma tsangwamar da muke tsammani ba su gamuwa da ita. Su a wurinsu kowa na da yanci. In musulunci za ka yi, ka je ka yi, ba wanda zai hana ka. In ma arnanci za ka yi kuma ka yi arnanci ka, ba wanda zai hana ka. To malam, mun gode ƙwarai da wannan nasihu da bayanai, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da Sheikh Adamu Abdullahi, ɗaya daga cikin 'yan uwa da suka daɗe cikin harkar da'awa, kuma ya lalle ƙasashen waje, cikin su da ƙasashen Turawa. Haka ina ganin tun ɗazu bakinsa yana motsi, kila akwai abin da zai ƙara mana game da waɗannan bayanai da muka je game da addinin Musulunci da ƙasashen Turawa. A karama kallon. To, za ta je nan? To sarki ya yadda ka dawo nan. A karama kallon. A karama kallon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na farko dai muna maraba da ɗan uwanmu, kuma muna godiya ƙwarai da wannan faɗakarwa mai muhimmanci wadda tana ƙarfafa gwiwa ga musulmi musan cewa addinin Musulunci, wato Allah ne yake tafiyar da shi, kuma yana yaɗuwa a ko'ina. To, kamar yadda malam ya ce, ni dai ban taɓa zuwa America ba gaskiya, amma dai ina da masaniya ga abubuwa da ɗan dama ciki. Misali, akwai ƙungiyoyin musulunci wanda ina karance karance da abubuwan da suke yi. Sannan akwai masu da'awa, kuna gani a cikin YouTube akwai wani shahararren da ake ce ma Yasir Qadi, za ga yana wa'azi suna da center, yana wa'azi kan abubuwa da yawa. Kwanaki ma ya kawo ziyara nan Najeriya, har ya yi wa'azi a masallacin Dr. Bashir Ali a can Kano. Ma dai na tafi ƙasar Ingila wajen Soviet, kuma gaskiya abubuwan da malamin na ya faɗi kusan al'amura haka ne. Da kaina na ga coci-coci wanda an kama masallatai guda ma har na sallah ciki, saboda ba a zuwa coci. Na yi maƙwabtaka da coci, kullum ruhe take, ba mai zuwa. Har ma sun ka rubuta wani ɗan bayani cewa sun mai da shi wurin tattaunawa, in kana so ka zo a baka shawarwari, a baka shayi, a baka abin da Turawa ke cewa guidance and counseling, saboda mutane sun bar zuwa. Saboda shi bature, saboda ilimin zamanin da ya yi, bai ga dalilin da zai rinka zuwa Lahadi Lahadi yana ba wani kuɗi wanda bai aikin komi ba, yana tara, yana ba shi kuɗi.
Saboda haka sai suka bar zuwa. To ce kuma ga tsarin Turai yanzu, kamar irin wanda masallaci inda can ne, dole ya biya kuɗin NEPA, ya biya wasu kuɗaɗen kaza kaza kaza. To kuma coci ba zuwa, bai da kuɗi, sai su sayar da shi. In suka sayar, shikenan, sai musulmi su sai su mai da shi masallaci. Mun sha tattaunawa da wasu daga cikinsu wanda suka musulunta, kuma alhaƙiƙa irin damar da ake da ta can, da yake suna da ci gaban zamani. Yanzu haka babban ɗana Abdulrahman, gaskiya ni sa mai takunkumi, ni sa mai da baibayi. Da yanzu yana can, wasu abokan shi can suka bugo mai waya suka ce ai in ya zo nan yana ma iya buɗe su studio tashi ta da'awa ta kaza kaza kaza, ya ta wa'azi da sauransu. Gaskiya ni ne hana shi, da yanzu yana can, da yanzu yana America. To muna fata Allah ya ci gaba da yaɗa musulunci. Kuma idan musulmi suka yi ƙarfi, don Sheikh Ahmad Deedat, Allah jikan shi, ya ta ba da wannan shawarar cewa ai abin da ya sa Isra'ila take ma Yahudawa abin da ta ga dama, saboda Yahudawan da Amerika suna da ƙarfi, suke juya akalar gwamnatin Amerika, suna tilasta ta tana goyon bayan Isra'ila. To da musulmi za su tashi tsaye su shiga cikin baƙaƙe da sauran mutanen su musuluntar da su, to za a wayi gari musulmi sun yi ƙarfin da suna iya tasiri a gwamnatin Amerika. Yanzu a Ingila musulmi sun yi ƙarfin da ya wuce yadda kake tsammani, saboda har zaɓe suna ci. Yanzu mayor, magajin garin London baki ɗaya musulmi ne, kuma da Bature ya takara ya kayar da Baturen. Sannan akwai su da yawa a garuruwa daban-daban. Kai har ta kai irin kamar lokacin zaɓe da ya zo wata shekara, sai wani ɗan siyasa, wata jam'iyya ta ware fan 400,000, ta ce a je a gyara masallaci, saboda in musulmi ba su ji ma ƙuri'a ba, ba ka ci. Don ƙungiya gare sun dunkule, suna da ita, suna kiranta abin nan, to, Muslim Council of Britain yawa, MCB. In suka yanke, suka yi karar, duk kowa zai bi wannan. To haka abin yake a ƙasashe daban-daban, kuma alhamdulillah akwai wannan dama. To muna fata wannan ɗan uwa namu da ƴan da ire-irensu, Allah ya taimake su, ya ƙarfafa su, ya ba su dama su ci gaba da hawaye gari wata ran reshe ya juye da mujiya, ya zama wannan ƙasa ta koma ta musulunci. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Abu ne mai yiwuwa, don sun tuna manzo sallallahu alaihi wasallam tun da zai hijira ya yi ma wani bushara munduwar Kisra, ko ba haka ba? Su wani Suraka wanda ya bi shi zai kamo shi, an aiko shi ya kamo shi. Kamar ka ce za ka kai ma mutum alkawarin wani abu na shugaban Amerika, haka ya mai alkawari. Amma wannan munduwar Kisra ba same ta ba sai lokacin Sayyidina Umar bin Khattab, da an ka yaƙi Qadisiyya, an ka ci Farisa ƙarƙashin jagoranci Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda, an ka kawo mashi, ya kira ya ce na Suraka, ya ce to ga alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma. Saboda haka a kwana a tashi musulunci insha Allah sai ya kai inda ba a tsammani. Muna fata Allah ya saka ma malam da alheri, shi kuma Dr. Mansur da ya ja mana wannan babban alheri, ko Professor Mansur zan ce shi MNI kuma ɗan masanin Sokoto da ya ja mana wannan babban alheri. Na tabbatar da mutane da yawa kowa yanzu ya farin ciki, ko ba haka ba? Muna yi da akwai lokaci kam da ya ɗan kwana ɗaya biyu a je irin university a kai shi a tara ɗalibai ya masu wa'azi. To amma tunda ba lokaci, in Allah ya sake dawo da shi wata rana, to insha Allah za mu sake amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan damar yana yawa insha Allah ta samu. Tabbas a ba mu da shi yasa ban sanar ba. Yau ma dai ya iso makare da yamma, kuma daman gwamnatin Zamfara Nemi mu gayyato shi. Don haka gobe za mu wuce Zamfara, kuma lectures biyu ne zai yi. In ya ƙare, to ɗayan biyu ne: ko dai su bari mu dawo da shi nan, wanda mu za mu ƙara amfani da wannan dama, ko kuma su tura shi Abuja daga can inda zai koma. To amma dai ban san yadda lamarin zai kasance ba, amma insha Allah muna ma fatar kila shi zai ja sallar Juma'a a wannan masallacin in Allah ya sa mun dawo da wuri. Yan uwa, abinda nake ta son mu mai da hankali gare shi ne cewa wato kullum ka ji addini na bunƙasa, yana yaɗuwa, wannan farin cikin da kake ji a zuciyarka fa alami ne na imaninka, alami ne na cewa ka yarda addinin nan shine hanyar gaskiya, shine hanyar da za ta yi kai ɗan adam aljanna. To amma damuwa ita ce, yanzu malam ya isa har America, ya yi ta musuluntar da mutane. Yanzu mu da annan cikin gida, wannan abokan zamanmu nawa ne muka musuluntar? Nawa muke ƙoƙarin su musulunta a kullum? Ga sunan muna ɓurmi gidajenmu, muna ba su shaguna ko? Akwai titin da kusan 80% duk su ne. Suna zaune da mu, su sayi abinci gare mu, mu sayi kaya gare su, mu hulɗa da su, mu sayi spare parts, mu sayi taya, abubuwan da sana'o'insu, mu sayi magani, kuma mu yi hira, mu yi raha, mu yi dariya. Amma mun taɓa gwada musu musuluncin nan? Saboda me? Saboda na farko, shi kansa karanta jan hankalin mutum zuwa ga addini wani fanni ne mai zaman kansa. Waɗanda suke da basira irin Malam Awwal a nan tare da shi zai ba ku shaidar Malam Hussein Yusuf shi kaɗai madadin mai da'awa 1000 yake. Amma ina yake? Ina cibiyarsa? Ina ayyukansa? Me muka yi masa? Wani tallafi muka bashi? Wani ƙwarin gwiwa muka bashi? Mutum nawa ne cikinmu muka yi sponsor suka je suka koya a wurinsa? Na taɓa ji ga Sheikh Muhammad bin Usman ya ce a Afirka gaba ɗaya samun irin Hussein Yusuf yana da wahala. Wannan zai ba da shaida tun da shi ma fagensa ne. Malam, irin Hussein Yusuf guda nawa muke da su a Najeriya? To amma abin bai dame mu ba ne. In ba haka ba, ya kamata yadda muke tura yaranmu, wani ya koyi likita, wani ya koyi pilot, wani ya za a koɗan da za a kai ma Malam Hussein Yusuf a inganta wannan cibiyar tasa. Wani zai ce, to Sahaba Center bisa ba ta yaka ba. Sai mu ce, to ku je ku tambayi Malam Hussein Yusuf, wannan ansar tana gurinsa. Na tafi ni kaɗai, na tafi da mutum biyu, na tafi da mutum 10, na buga waya, na yi wasiƙa, duk abin da ake don ya zo mu haɗa kai da Sahaba Center ba samar da irin wannan ci gaba, bai ci nasara ba. Amma ban ce ba iya cin nasara ba. Kuma ina ga akwai hanyoyin da in an bi yana iya ci nasara. But yana cikin abin da ke tsananin damuna cewa ga mutum wanda yana da abin da za a amfana da shi, amma kalilan suke amfana. Yaro guda da ya yaye daga jihar Kebbi, ya sunan shi? Kun san shi wanda Usman ko? Kuna ganin program sai a Sunna TV. Karamin lokacin da muke zuwa wurinsa muna koyon wannan harkar, kila Usman jariri, ƙaramin yaro ne, ko shakka babu ƙaramin yaro ne. To amma kaga tasirinsa shi kaɗai. To da a ce muna da waɗanda ke koyon wannan, so idan abinda baka sani ba baka iya jaya da shi. Saboda haka ni ina ba da shawarar mu ƙarfafi kula da wannan fannin da sannan mu riƙa gwada sa'a. Ina tunawa 1985 mun je SCAS, masaukin yan SCAS nan bai wajen fire service. Lokacin SCAS tana can inda Rima Rido da ke, inda Ginya take. To masaukinsu mun zo bayan isha, ina tare da wani, sai ce min, kai, bari in yi da'awa kamar da wasa. Mu uku ne, shi ya tsaya, sai muka wuce mun kawai sai zo mana da mutum, gashi zai musulunta. Me ya faɗa masa, me ya masa, ni ba sani ba. Bari ya yi da'awa. Ya samu wani kawai ba Bahaushe ba ne, ya fara tattauna da shi. Kafin mu gama abin da ya kai mu cikin hostel ɗin na ɗalibai, wallahi har ya musuluntar da shi. So wani lokaci rashin gwada sa'a ne. Na gani muna da damuwa da maguzawa wanda tun farko ba su da addini a ƙauyukan jihohin Kebbi da Niger, cikin Nasarawa, wani ɓangare na Sokoto, wani ɓangare na Zamfara. Wannan abu ne mai kyau, amma waɗannan da an zaune tare da mu fa, wa ba ku tunani a alƙiyama za su Za su yi hujja gaba da su ce mun ga suna duƙe-duƙe amma ba mu san abin da suka yi ba. Shi a wurinsa ɓannan ruwa ne kake yin sannan ka yi duƙe-duƙe, bai san abin da sallah take nufi. Da ya kamata mu sa wannan hammin a cikin zuciyarmu. Sheikh Idris, akwai abin da za ka abin nan? To, Doktor Liman Abu Huraira. To inda manyan limamai sun ƙi su, sauran limamai sai saranda ko? Wata an taɓo layinka, akwai abin da za ka ce? Kai ma ka yi saranda? Ya shi sarkin malamai shi zai rufe mana ai. Karba kala, to sai ka zo kai mana godiya bisa wannan karamci da ɗawainiya da shi Sheikh Muhammad Awal ya mana, sannan kuma ya ko ta shara ko nasiha da zaka ba mu gaba ɗaya, sai mu amfana da ita sannan mu rufe. Muna godiya. A ba shi wuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jin daɗi da farin ciki kan zakko wannan babban malami Sheikh Awal da ƙasar Amerika. Kun ji da irin bayanan da ya yi a addinin Musulunci a Amerika da sauran ƙasashen Turawa. Kamar da Farfesa kuma ɗan masani ya faɗa cewa lalle wannan da'awa mutane su shigo musulunci, shigo cikin musulunci, ba shakka sai aka san mutum ya san addinin nan namu kuma ya san wasu abubuwa cikin Bible don zai iya hujjoji da su ga waɗanda suke Kiristoci. Ana cewa ana sayar da masallatai a United States of America. Wannan tarihi ne maimaita kansa. A can Andalus, Spain, an ɗora amshe musulmai masallatai irin Garnada, Ishbiliya, Ƙurɗaba, a koro su a mai da masallaci coci a wannan lokaci, lokacin ƙarshen daular Abbasiya ne ko? To wannan kuma haka Allah ya maimaita wannan abubuwa. Yanzu za a ko su can yanzu za a karɓe musu coci su sayar, dole ba su da kuɗi musulmai su saye. Don haka kamar da aka ce irin wannan Malam Hussaini Mabera, a yi ta samun irin su da yawa a koya da gare shi don a ci gaba da musuluntar da habda yau waɗannan abokan zaman mu waɗanda suke a nan tare da mu, don suna muke tare da su, suke wanda dukiyoyinmu da gidajenmu da ƙasanmu wurare-wurare wanda kila mu can ba mu iya samun dama mu yi irin wannan. Don haka akwai buƙatar matasa masu da'awa su tashi. Ina tuna cewa lokacin da Dr. Jabir Sani Mai Hula, lokacin da Allah sa ya samu doktora, an nuna nufin nashi a Ingila, sai United Kingdom, akan da'awa da sauran abubuwa. Alhamdulillah, Allah ba mu Farfesa Malam Mansur Ibrahim ya lai ƙasashen Turawa, Larabawa, Afirka da sauran wurare, Asiya. Doka ina ba da shawarwari masu kyau da sauran irin su. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci duk duniya baki ɗai, shirin jihar da musulmai. Shi kuma malam dai wannan ƙoƙari zakkuwa nan, Allah mai da shi lafiya, ya saka mashi da alheri, ya ƙara ƙarfafa shi, shi ba shi kariya da ƙarfin gwiwa a wannan da'awa da yake yi ta musulunci a Amerika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, laifin daɗi ƙarewa, nan za mu dakata. Daman dai gaskiya lokacin da ya kamata mu tsaya ɗin yayi, domin bai kamata irin wannan program ya wuce yadda zai shiga cikin kaset guda ɗaya ko a sashi a tasha ɗaya ba, kuma mun cika awa guda cif. Saboda haka nan za mu tsaya.